والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya marar iyaka ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na Litinin, 2 ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1443 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine a 8 ga watan 11 ko a shekara ta 2021 na lissafin miladiya. Zamanmu na 42 ne ko da uku? Na? Da uku? Na'am. Zamanmu na 43 kenan a tattaunawa da muke a kan sunna da kuma bayani akan masu inkarinta, wanda har yanzu muna cikin gyauran abin da ya rage na bayani akan mustashriqun, wato orientalist, da kuma shubuhohi da suka zo da su da wani abu na waɗanda suka tasirantu da su, insha Allahu ta'ala. Kuma muna kan bayani akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Nana Safiya bintu Huyayy ibn Akhtab radiyallahu ta'ala anha. Wasu tambayoyi guda bakwai da muke tattaunawa a kansu, wanda amsoshinsu raddi ne ga waɗannan shubuhohi da waɗannan mutane suka kawo da su da kuma shi'a musamman. Kamar da na ambata mana wancan karan, ba ma dai sau ɗaya ba, cewa wannan ɓangare na shubuhohin, duk da cewa mustashriqunan nan su suka fi tallatawa, to amma shi'a sun fi mai da hankali a kai da maƙalƙale musu, domin abin da ke ciki na sukar hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba ku manta ba, a inda muka tsaya darasinmu da ya gabata shine wanda yake dai na ƙarshe, zama na 42, mun kawo wasu tambayoyi wanda hakika duk mai hankali ya kamata ya yi izina da su dangane da wannan lamari da ake tuhumar, musamman akan tambayar da ta gabata ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana tuhumar ya tare da Nana Safiya kafin ta gama idda, ko a ce bata ma yi idda ba ya tare da ita, wanda su waɗannan mutane suke ta gaggawar su yaɗa wannan zance ba don komai ba sai kamar da su dai kafiran sun bayyana manufarsu, ita ce suka da bayyana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutum shahawani. Su kuma shi'a da suka ɗauki wannan shubuhohi daga wurinsu, ko kuma in ce dama asalatan min anfusihim, tunda dama su ma suna da wannan abin da suke riƙe da shi dangane da sahabbai da kuma hadithan manzo sallallahu alaihi wasallam, suka buɗe abin suke ta yaɗa shi. Da babban abin tambayar shine, inda a ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani abin laifi da za a iya kiransa laifi ko abin kunya, to farkon waɗanda za su yaɗa wannan magana su yi amfani da ita su ne waɗannan kafirai daga cikin Yahudawa da Nasara da suke za su ɗauki labarin, kuma suna da fafutukar su wawuro dukkan abin da zai taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don su yaɗa wa duniya cewa ba annabi ba ne. Wanda suka samu wannan dama ba za su yi wasa da ita ba. Hakanan munafikai, da an ji sukansu kuma da an ji abin da Allah Maɗaukaki zai saukar na ayoyi akan wannan lamari.
To amma shiru da aka ji akan wannan ya tabbatar maka cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi daidai ne, kuma shari'a ce, kuma bai saba wa kowa ba. Na farko dama idan bai saba wa ubangijinsa ba, dama shine babban abu, kuma sannan shi abin koyi ne a komai. Haka duk abin da ya aikata a wannan lamari daidai ya aikata. Kuma sannan yau za mu tashi akan tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu ita ce: hal bina'un nabi sallallahu alaihi wasallam bi Safiya fi tariqi? Wannan tambayar ita ma tana da alaka da dai zancen da muke yi ta ɓangaren maganar mutunci. Shin tarewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Safiya fi tariqi, akan hanya daga barowarsu Khaibar zuwa Saddu Sahaba, mil 6 ne daga Khaibar. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da za mu ji a wannan hadisi da za mu hadisi ɗaya daga cikin hadisan da za mu karanta yanzu, kwana 3 yayi a wannan Saddu Sahaba, wanda kuma har aka yi walima. To shin wannan abun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, hal yatanafa ma'a makarimil akhlaq? Shin yana akwai wani abu a cikinsa da yake kore halaye na ƙwarai, halin girma da halin mutunci da halin daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A wannan abun akwai wani abu na sukan mutunci? Wa yatanaqadu ma'a iffatihi sallallahu alaihi wasallam, inda har za a ce wannan abun ya ci karo da kama kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nisantarsa ga abubuwan da babu wani abu na cin mutunci a ciki ko zub da mutunci a ciki. Shin wannan abun, kamar ka ce yanzu wannan abun girmansa ya kai ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kafin ba da ko mu je mu ga amsar wannan, mu ɗan yi wata ajiya kaɗan. Na ambata mana zaman wancan zamanmu na ƙarshe cewa waɗanda suke kallon wannan abun har su nemi wata masoka a cikinsa, to dama asali suna da matsala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ba shi da matsala da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, karanta wannan abun kaɗai bai isa ya jawo har a ce akwai wani abu na taɓa mutunci ba. Zan dawo da mu kan wannan, amma kafin nan akwai wani marubuci daga cikin marubuta a cikin Larabawa, Almaniyun. Kuna jin ana cewa Almaniyun? Za mu yi magana a kansu a matsayin ɗaya ne su ma daga cikin maƙiya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda ake ce ma secularist, da su ba sa son addini ya shiga harkar rayuwa. Addini suna fassara shi da cewa wata alaƙa ce, personal alaƙa tsakanin mutum da Ubangijin da ya yarda da shi. Da haka zai je ya sallah, ya azumi, ya abubuwa dai na ibada, amma a cikin abin da ya shafi siyasa da tattalin arziki, to kar a kawo magana addini a ciki. A bar mutane su yi amfani da zamaninsu, abin da suka fahimta shine zai guiding ɗinsu zuwa ga abin da za su aikata don ci gaban rayuwarsu ta duniya. Da haka kar a kawo musu wani nassi na addini da ya ce wani irin ciniki haram ne, ko wani irin shugabanci na siyasa a zamanin harkar mulki a ce za a haramta ko a shiga ciki. Ba ruwan addini da siyasa, ba ruwan addini da tattalin arziki da zamantakewa. Masu irin wannan tunani su ake cewa ne social abin secularist, su ne almaniyun. Kuma makaranta makaranta ce, ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce, gida gida ne daban-daban. Kamar da kake ji a cikin abubuwa daban-daban, za ka riƙa ji ana cewa da gidan wane da gidan wane. To su ma masharib ne, masharib ne daban-daban kowanne. Kuma insha Allah za mu zo a cikin dai wannan silsilar tattaunawa ta mu, duk za mu taɓo su.
Saboda duk wanda yake da adawa da manzan Allah, da hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da sunnarsa, insha Allah shine mawdu'in tattaunawar mu. Ko da zai ɗau mu lokaci ko shekara nawa, waɗannan insha Allah za mu biyo kansu ɗaya ɗaya da ɗaya. To a cikinsu ina son ba da misali ne na yadda in mutum ba matsala ce da shi ba wajen fahimtar ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganunsa, babu abin da zai kai mutum zuwa ga wannan, sai fa idan dama yana amfani da wata irin ƙwaƙwalwa ce ba ƙwaƙwalwar masu hankali masu addini ba. Wani daga cikin waɗannan ana ce masa Samih Askar, Balarabe ne, har a website ɗinsa ya rubuta ko an kawo maganarsa a wani ana irin gabatar da shi ɗin nan, sunansa katib ne almani hurrun wa bahithun tarihi wa falsafi. To shi marubuci ne, masu mai bincike ne, kuma ba ruwansa da addini. In mun zo dai za ku ji kashe-kashen irin waɗannan mutane da irin yadda suke. Akwai masu bayyana ƙuru-ƙuru ba su ruwansu da addini, bal su a ambaci kalmar addini ma a cikin maganganunsu su suna ga wata naƙasa ce aka dangana musu. Ko ɗaya daga cikinsu wani marubuci da yana da littafai 10 da ya rubuta, amma babu su, ya yi duk abin da zai yi, babu sunan Islam a cikin littafinsa. Ba fa Kirista ba ne, ba Yahude ba ne, sunan musulmi ne da shi, sunan musulmi ne da shi. To kuma irin waɗannan su ne dama ake bazamo da su a turo su cikin ƙasashen musulmi, daga cikin 'ya'yan musulmi kuma waɗanda suka karanta wasu abubuwa, musamman masu sociology, social studies. Ba dai wai ina nufin sukan waɗannan filayen ba, amma wasu sun ɗauki yadda za a ce karantarwar waɗannan abubuwan da zurfi a philosophy nan na musamman a cikin abin da ya shafi metaphysics da kuma abin da ya shafi dai rayuwar zamantakewa na sanin ɗan adam. To za a ga mahangarsu dangane da addini da duk abin da yake gaibi ne kusan ɗaya ce. Ba su yadda da wani abu gaibi ba in ba musulmin kirki da ya tsaya a kai ba. In dai abin da ake karantar da shi ne a wannan, to ba zai samu irin wannan abun ana ɗora shi akan daidai ba, sai ya dage sosai. In mun zo dai cikin bayani a kansu insha Allah za ku ji. To wannan misalin da nake so in bayar akan wannan mutumin shi Samih, akan wannan matsalar ya rubutu shafi ya kai wajen 10 akan maganan auren Safiya da sauransu. Ya jero riwayoyi, wasu daga cikinsu mun karanta, kamar hadithin Anas radiyallahu ta'ala anhu, qadiman nabi sallallahu alaihi wasallama Khaybara falamma fataha Allahu alaihi alhisna dhukira lahu jamalu Safiya. Ai mun karanta wannan in ba ku manta ba, hadithi ne ingantacce na Bukhari. An ambata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyawun Safiya bintu Huyay, wa qad qutila zawjuha wa kanat arusan fastafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk dai wannan mun yi shi. To wannan hadithin ya karanto kuma hadithin Qutayba shi ma zuwa Anas radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala li Abi Talhata iltamis gulaman min ghilma'ikum. Ya kawo maganar dai shi ma Safiya da yadda aka aure ta da sauransu. Ya kawo hadisi na uku da yake dai ba zancen duk hadisan ba, duk dai hadisai ne ingantattu, ba su kan hadisan da ya kawo nake ba. Shi ma ɗaya hadisin shi ma na Anas, qadimna Khaybar falamma fataha Allahu alaihi alhisna dhukira lahu jamalu Safiya. To da ya kawo wannan hadisan, dan Allah in kai ne ka ji waɗannan hadisai me za ka yi? Ka fahimce su a siyaƙin da sauran malaman duniya suka fahimce su, ko ba haka ba ne? Malaman musulunci. To amma nan sai yayi wani ta'aliki, sai yake cewa as-suratul amma al-muntabi'a fi dhihn, wai surar da zaka samu in ka karanta waɗannan hadisan abin da zaka fahimta gata. Wai tusawwiru hadhihi riwayat, waɗannan riwayoyi da kuke ji suna suranta mana annan nabiyya alaihi salatu wassalam Kana yasma'u li jamalin nisa'i, zama yake ana ta kawo masa labarin mata kyawawa. Ku duba ku ga mutum musulmi ya karanta waɗancan riwayoyin ya bashi wannan ma'anar. Ma'ana kawo masa labarai ake, ai akwai yar sarki wane kyakkyawa ce, yar sarki wane kyakkyawa ce, akwai wata mata kyakkyawa a gari kaza, wai haka ake zuwa kawai a ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma shine wai ana nan ana nan, wa fi hadithatin, wata rana min wani abu ya faru daga cikin abubuwa da ke faruwa, min alhawadithi an zukira lahu jamalu ihdan nisa'i. Ana cikin hira kawai sai aka bashi labarin wata ita ma kyakkyawa, waqa'at fi zarfin sa'abin, wadda ta auka cikin wani hali na wahala, wani yanayi dai abin takaici da tausayi, wanda yake sa'abin ala kulli mar'atin, wanda duk wata mata da ta shiga irin wannan hali to abu ne mai wahala gare ta. Wa huwa mautu ba'liha, shine mijinta ya mutu. Fama kana ba'da dhikri jamali hadhihi almar'a linnabi, wai daga ambata ana ambata masa kyan wannan mata, ujibu biha, kawai sai je yana santa, ta bashi sha'awa. Dan Allah wannan magana akwai ta a cikin waɗannan haditha? In mutum zai karanta ai ba wannan zai ɗauko ba. Daga ji magana ce ta wanda dama yake da matsala da waɗannan hadithai, kuma ya ɗaukar wa kansa aiki da kwangilar sai ya soki hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Wannan shine, in ba haka ba duk malaman da suka ruwaito wannan riwayoyin kuma suka yi sharhin su, babu ɗaya da ya fahimci irin wannan abin da waɗannan mustashriquna da waɗannan 'yan shi'a suke fahimta daga waɗannan hadithai, sai masu irin waɗannan matsaloli. Duk wani wanda ya ruwaito ko ya sharhi a cikin manyan malamai, sharhi ya yi na bayanin yadda za a haɗe fahimta mai kyau daga waɗannan. Zan zo insha Allah a ƙarshen wannan nukta ɗin kawo mana irin babi babi da malamai suka yi suka sa waɗannan hadithai, irin tarajim ɗin da malamai na hadithi suka sanya waɗannan hadithai a ƙarƙashinsu suka koro su. To kaga wannan fahimtar, ko in ce irin wannan hanyar, ita ce waɗannan almaniyun suke bi, waɗanda ba sa son harkar addini ta shigo cikin rayuwa. Shikenan ya shiga ya ta soke-soke, yaya za a ce annabi ya saba wa ƙur'ani? Haka ya ce, wai ya za a yi annabin da ake saukar masa da ƙur'ani kuma ya saba wa ƙur'ani? Kun san me ya saba wa ƙur'ani? Ya ce ai a ƙur'ani an ce matar da mijinta ya mutu iddata shine wata 4 da kwana 10. Ya za a yi annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya saba wa wannan abun bayan ya sani? Kaga mai wannan maganar bai san waye manzon Allah ba, bai san shi ake saukar wa shari'ar ba, bai san arba'atu ashirin wa ashira din ita ma shi aka saukarwa ba, bai san shi ne mai bayanin me ake nufi da waɗannan ayoyin ba, bai san shi ne mai ayyukan da suke iya naskin wani abu na ƙur'ani, wani abu kuma na ƙur'ani ya naskin aikinsa, saboda bai yadda da shi a matsayinsa na mai shar'antawa ba a madadin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kun gane wannan? Haka duk wanda zai karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam dama da irin wannan mentality da irin wannan kwakwalwar ta Turawa da kuma irin wannan tunanin na 'yan zamanin yanzu, da haka zai jajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole zai auka cikin irin wannan kwari din da zai ƙarshensa shine ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To babban abin da zai baka takaici shine wanda yake nuna ya fi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yake tuhumar mabiya hadithan su ne maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko wannan ƙaryar da Turawan suka rubuta ko shi ya fahimta a ƙarya, sai ya sanya ta ya ce ita ce fahimtar da za a fahimta daga waɗannan hadithai. Ya manta da cewa in aka ce waɗannan hadithai abin da suke karantarwa kenan, to fa akwai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya za a yi mutum ya bari yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a ce ya ɗauki wata fahimta da ita ce ainihin sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce shine mai sanya wanke shi? Kun dai fahimci me nake nufi? To mu je kan ba da amsa akan waccan tambaya da muka fara ɗaukowa. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin da ya yi akwai wani abu na zub da mutunci a ciki? Kafin ma mu karanta mun sani qat'an babu wani abu na zub da mutunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin su Subhani, shi Ja'far Subhani malamin Shi'a, da kuma Salih al-Wardani Shi wannan masu ƙaryar sun bar sunna sun koma Shi'a, wanda duk mun yi zancen su a baya ko, dukkaninsu babban zancen su shine tuhumar hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tuhumar sahabbai da suka ruwaito. Shi yasa nan da nan suna fara magana sai a soki Bukhari, kamar da dai kullum muna ambatawa, sai su ce Bukhari yayi wa Annabi ƙarya, ko su ce Anas yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Idan muka duba waɗannan hadithai da suka ambaci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da Safiya, yadda suka zo da tsarkinsu da naƙa'insu, babu wani abu da zai sa mutum ya fahimci wani abu na zub da mutunci ta ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko akwai hadithin da Bukhari ya ruwaito, hadithin Humaid at-Tawil, ya ce sami'a Anas ibn Malik, ya ji Anas dan Malik radiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وسلم أقام على صفية بنت هيي بطريق خيبر 3 أيام. شو النبي صلى الله عليه وسلم يا tsaya tare da Safiya bintu Huyai a hanyar Khaibar kwana 3, a tanti aka huta, hatta a'rasa biha, har ya tare da ita ya angwanci. Wa kanat fi man duriba alaiha alhijab. A'rasa ana yana zuwa da ma'anar angwanci, yana kuma zuwa da ma'anar idan mutum yana tafiya ya sauka da ƙarshen dare. In an ce a arrasa, ana cewa arrasa ana nufin ya sauka a ƙarshen dare, kamar hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko akan hanyarsa zuwa Maka ko akan hanyarsa zuwa Tabuk, kamar yadda malamai suka saba wajen yadda fassarar riwayoyi, cewa ya arrasa ya sauka cikin dare inda har suka yi bacci suka makara sallar asuba, ya sa Bilal su gadin sa. Kun san wannan hadisi. Yawa, to shi ma akwai lafazin arrasa a ciki, wanda ma'anarsa malamai shine ai nazala akhiral layli. Yawa, to wannan a'rasa ana nufin ya tare da Safiya. Wa kanat fi man duriba alaiha alhijab, tana cikin waɗanda aka yi mata hijabi. Me ake nufi a nan? Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho daga Khaibar, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu sun ta tambaye juna, shin Safiya dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadaka ce ya mallake ta ko kuwa matar aure ce? Saboda wasu ba su san ya aure ta ba a cikin taron jama'a da yawa, tunda ba wani abu ne aka ce jama'a ku taho za a ɗaurin aure ba. Yawa, ya faɗi cewa sadakinta shine yancinta, ya yanta ta, ya ce kin yadda ai kaza ai kaza yanta ki a aure ki, ta ce eh. To kuma wannan shine aure, ba zancen gunwa za a koma wani abin nan wakili da wani wali, an gama wannan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan aure ya tabbata. To waɗanda ba su san me aka yi ba suka riƙa tambaya cewa shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta a matsayin kuyanga ne ko kuwa mata ce? Sai suka ce ku saurara ku gani, in ya sa mata hijabi, in ya sa mata hijabi to mata ce, in kuma bai sa mata hijabi ba to shikenan mallaka ce. Shine sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya mata hijabi, yana kare ta da mayafi, har ya sanya ta a bayan raƙuminsa suka tafi. Sai suka ce a'a, lalle kuwa wannan mata ce, tunda yana ta ba da kariya, yana tsarewa, an sa ta a cikin hijabi. To shine abin da ake nufi wa kanat mimman duriba alaiha alhijab, abin nufi kenan a wannan wuri. Yau ba ana nufin bayan an koma Madina ba. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwayar aqama wannan riwayar tana Bukhari, haka nan An-Nasa'i, a Sunan An-Nasa'i, a Sunan al-Kubra. A wata riwaya aqama an-nabi sallallahu alaihi wasallam baina Khaybar wal Madinati thalathan yubna alaihi bi Safiyata binti Huyayy. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, ya yi zango kwana 3 tsakanin Khaybar da Madina. Yubna alaihi, ana gina musu tanti, bi Safiya, da shi da Safiya bintu Huyayy. Shine wannan yubna anan alaihi, ana nufin ana gina musu Tanti, aka tsara musu tanti, dukkan kuma sahabbai suna tare da shi, kamar da muka yi magana a wancan darasi. Wa fi riwayatin thalitha, a wata riwaya ta uku, Anas yana cewa hatta idza kana bit tariqi, har sai da ya zo yana kan hanya, jahazatha lahu Ummu Sulaimi, mahaifiyata inji Anas, Ummu Sulaimi ta kintsa masa ita, fa ahdatha lahu min al-layli, ai zaffat halahu, shine ma'anan ahdatha, ba kyauta ake nufi ba, ta miƙa masa ita a kintse, shine ma'anar zaffatha, shine ahdatha lahu min al-layli, cikin dare. Fa asbaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama arusan, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya waye gari a matsayin ango. Fa qala, shine washe gari sai ya ce, man kana indahu shay'un falyaji bihi, wanda Allah ya hore masa wani abu na abinci to ya taho da shi. Ma'ana za a yi me? Za a yi walima, simple walima, ba ta zamanin yanzu ba, ko ta kaɗe-kaɗe da sauransu. Wa basata nit'an, mun yi magana akan wannan wancan darasi ko, aka shimfiɗa ƙirgi. Faja'ala ar-rajulu yaji'u bit-tamri, sai wannan ya kawo dabino. Wa ja'ala ar-rajulu yaji'u bis-samni, wannan ya kawo zaiti wato mai ko cikui. Qala wa ahsibuhu qad dhakara as-sawiqa, ya ce ina jin ma ya ambaci gari, wani ya kawo gari, haka dai aka tattaro, ne kawo kamar garin gumba da sauransu, wani ya kawo haisa kamar da muka jiran nan. Fahasu haisan, da aka kawo gari shine suka nika, aka kwaba, aka yi haisa. Na ambata mana haisa shine a kwaba dabino da gari, yawwa, ko na alkama, sai a sa mai, domin dama waɗannan abubuwa uku su ne manyan components ɗin da ake yin haisa da su. Dabino a niƙa, sannan a samu garin, kuma ga mai, shikenan sai a kwaba, sai a yi kamar nakiya, irin dai nakiyar mu ta aya, ai mun san, kowa ya san nakiyar aya. To haka zaka ganta, haka haisa ɗin take, tana nan har yanzu ana yi. To waɗannan hadisan, don Allah a jin wannan hadisin, wannan mutum ne mai hankali zai ji wani abu na zub da mutunci a nan? Me zub da mutunci a nan wuri? Menene zub da mutunci? In ban da kwakwalwar irin waɗannan mutane da su mustashriqun, da irin su gyauransu ko 'ya'yansu waɗanda suka yi tarbiyya irin wannan almaniyun ɗin da modernist da waye da waye, waɗanda su kullum in aka ce mutum mai harkar addini ne to ba ruwansa da duniya a gurinsu. Ko ba ku fahimci me nake nufi ba? Shi yasa ba sa son su ga malami ko mai harkar addini ya yi wani abu a rayuwarsa na jin daɗi. Shi kawai abin da ya zo duniya shine da zuhudu da shan wahala da azaba da ƙazanta da datti. Haka waɗannan irin mutanen suke son su ga malami. Haka daga ya yi wani abu wanda yake da alaƙa da abin nan ɗan adamtakarsa, sai ka ji an ce ya yi abin da yake ba na duniya ba. To in ko aka zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ba za a taɓa shi da wannan ba. Don haka sai a gangaro a ce a hadisan sun taɓa mutuncinsa, don haka hadisan ne ƙarya. Magana ce ta mutuntaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu na zubda mutunci a cikinsa. Allah sa kun gane me nake nufi. Yawwa. To don ba da amsa akan wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata a fahimta shi musharri'i ne niyabatan anillah, shi ne mai shar'antawa a madadin Ubangiji. Duk wata doka da ka sani a duniya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, inda ta musulunci ce shi ya zo da ita. Ma'ana abin da yake Allah ya umarce shi ya isar na addinin nan, to Allah ne ya umarce shi, kuma ba mu santa direct tsakaninmu da Allah ba sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk abin da ya yi shine shari'ar, kamar da dai muka ambaci wannan a baya. Don haka daga bakinsa, maganganunsa kenan, da ayyukansa, da abubuwan da aka yi a gabansa wanda bai musu ba, daga nan ake ɗaukar shari'a. Don haka malamai a wannan hadithin zama suka yi ta istinbatat, suka riƙa fito da hukunce-hukunce. A ƙarshe zan zo ambata mana irin sunan babi-babi kamar da na ambata nan yadda malamai suka sa.
Ba tare da sun hango wani abu na mutunci da aka zubar na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanzu bari mu ji mai Alqadi Iyad ya fahimta daga waɗannan hadisai na Safiya. Kowa ya san waye Alqadi Iyad, shine mai Ashafa. In dai ana zancen Ashafa, kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutuncinsa dai ba zan ce ka kare a nan ba, amma duk wani mai nuna cewa shi masoyi ne ma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to bayan ta ya fake da nuna cewa babu wani littafi da ya kai wannan littafi wajen bayanin falala da daraja da matsayi da haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da shi al-Iyad ibn Musa ko Iyad ibn Musa, shi al-Yahsubi, malam al-Qadi Iyad kenan, ya sanya ma wannan littafi nasa suna Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. To ga me ya ce? Yace fa qawluhu hatta idza kana bit tariqi jahazat halahu Ummu Sulaimi wa ahdat halahu min al-layl fihi. Abinda ke cikin wannan, kun ga idan akwai wani abu na zub da mutunci a nan zai faɗa, ko ba haka ba ne? Tunda in an ce fihi, dama galibin shurrahul hadithi uslubin da suke bi ai shine in suka kawo nassin hadithi, bayan sun yi magana akan takhrijin sa da turuq da sauransu, sai kuma su ce fihi kaza da kaza, ma'ana fihi min al-ahkami, fihi min al-fawaidi, fihi mimma yustanbatu. Ko daga cikin wannan hadisi, daga cikin abin da za a iya istinbati, daga cikin hukunce hukunce, daga cikin fa'idoji, su gaya maka fa'idoji na isnadi, fa'idoji na matani, fa'idoji na mu'amala, fa'idoji na aqida, duka dai. To ya ce fihi alibtina'u bil layli fi safari. Daga cikin abin da za mu fahimta a wannan hadisai, halaccin mutum ya bina'i da matarsa a halin tafiya. Kun fahimci zancen? Ashe yanzu idan da wani abu ne da zai zub da mutunci, ai da sai ya fara ba da wannan kariyar kafin ya kawo waɗannan abu. Sai dai fara faɗin wannan, ya ce wannan hadisin abin da yake koyar da mu cewa ya halatta, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya fa ya halatta. Haka na me ma banda rigimar mutum zai tafi zuwa ga irin wannan zance har ya taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ba kafiri kamar mustashriqun din ba, sai kuma su waɗannan wanda dama manufarsu ita ce su yi amfani da cewa littafan hadithan sunna sun taɓa mutuncin manzon Allah sun, don haka ƙarya ne littafan, don haka sahabban ma sun cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi wannan. Wannan kuma natijar ta Shi'a ce da suke so su ruguza addinin musulunci ta wannan irin hanya marar basira wadda sai an taɓa mutuncin Annabi za a kai gare ta. Kun fahimci wannan? Kuma dai mun yi magana a baya. To sai ce wa jawazu iqamatil imami fi hajatihi bil jaishi, cewa shugaba in yana tafiya tare da rundunarsa ta sojoji ya halatta gare shi ya tsare su saboda tasa buƙatar, ya halatta. Ku duba fa nan ba a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza ne don kaza, a sai aka ce ya halatta ga duk wani kwamandan yaƙi saboda buƙatarsa bai gama wani abu ba, a ce ya tsare sojoji har sai ya gama buƙatarsa sannan a tafi. Ya halatta gare shi har kiyama. Ma'ana ko yanzu za a yi wata tafiya da shugaban tafiya da sojoji ana tafiya, sai buƙata ko ta rashin lafiya ko wata buƙata zai huta zai wani abu, to duk sojoji wajibi kowa ya haƙuri, a je kowa ma ya je ya tanti, a samu wuri a nutsu har sai ya gama abin da yake, sai kuma a tafi, tunda shine jagora shine shugaba. An fahimci wannan daga wannan hadisi na Safiya, babu wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wani abu na cin mutunci. Ana fahimta? Ma lam yadurra lahum, ce muddin dai babu wata cutarwa dangane da su. Li'annahu qad ruwiya annahu aqama alaihi thalathan, shine Qadi Iyad yake cewa domin ko an ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kwana uku yayi a wannan wuri. Kharrajahu, ya ce kharrajahu al-Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito. In 'yan zamanin yanzu ne masu irin wannan kwakwalwar ta sukan hadisai da sukan Anas, me za su ce? Ko kuma ba wai zancen zamanin yanzu ba, in masu wannan aƙida ce mummuna ta Shi'a ta zagin sahabbai da sukan hadisai, ana cewa kharrajahu al-Bukhari sai ka ji an shiga kuma sukan Bukharin, a ce to ai dan me za a ruwaito mana irin wannan zance cewa manzon Allah yayi abin zub da mutunci? Mutuncin waye zubar?
Ba a zubda mutuncin kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wa kowa laifi ba, ballantana a neman masa uzuri. Duk wanda ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda cewa duk abin da yayi daidai ne. Kamar da muka je sha ambata, in ma da baka san shi ba, to daga ran da manzon Allah yayi shikenan ya zama shari'a. Dukkan mu, duk mumini ya karɓa, mun yarda cewa wannan ita ce abin da ya kamata a yi. Qala al-qadi Iyad aidan, har yanzu Qadi Iyad ya sake cewa, man kana indahu shay'un falyaji bihi. Faɗinsa da ya ce wanda yake da wani abu ya kawo, to shi ma ga wani darasin da za a fahimta a ciki, shine in bisatur rajuli ma'a asdiqaihi wa hashiyatihi wa alihi. Yana daga cikin abin da ake so mutum ya saki jiki da waɗanda yake tafe da su, ɗalibansa ne ana tafiya, mutanen gidansa ne, ya riƙa ɗanyi wani abu na sakin jiki. Ma'ana sakin jiki shine sakin fuska da 'yan raha da ɗan wasa. Kun ga ya hango zub da mutunci a nan? Bai hango ba. Abin da ya hango, ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam washe garin nan bayan ya angwance ya duba ya ce to mai kaza ya kawo, mai kaza ya kawo, a kawo duk abin da za a kawo na gudunmuwa da za a yi walima. Duk kuma aka zo aka tattara aka zagaye tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ci. Kuma babu wanda ya tuhume shi a cikin su sahabban, ko tambaya ba wanda ya akan wannan. Suka ce ya Rasulullah, ya haka, mu ba mu gane ba, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Duk sahabbai babu wanda ya tambaye shi. Murna ma suke ya ce a zo a ci abinci. Wanda ya zauna kusa da shi yana murna cewa hannunsa ya taɓa nasa, sun ci abinci tare. Abincin me? Abincin walima da ya da matarsa ta halal. Babu wanda ya tambaye shi. Saboda me? Abin da ya ɗin nan daidai ne, halal ne, ba zancen abinci wani abu. To me a shafa kenan dai ya yarda da abin da Bukhari ya ruwaito ko? Idan abin da Bukhari ya ruwaito zagi ne ga annabi ko cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, to me a shafa ya karrara shi. Shi ma kenan kun ga sai a tafi, ba za a taba Anas da Bukhari ba, kawai sai a sakko ƙasa, sai a zagi a shafa da wanda ya koyar da a shafa ma, saboda a cikinta an zagi, ma'ana an yi wani abu na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce an yi condoning ɗinsa, an san, an ji, an gani, an karanta, ba a ce wani abu ba. Allah ya sauke. Daga ciki har yanzu istida'u mithli hadha mimman yu'rafu sururuhu bihi wa suhbatuhu fihi. Duk wanda aka san zai murna da irin wannan, to a taho da shi ma. Duk wanda ka san in irin wannan rahar aka yi yana so, to ya zama cewa an taho da shi a cikin tafiya wani abun alheri ne. Ma'ana kenan dai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake sakin jikinsa tare da sahabbansa, wurin wasa ya yi musu wasa, wurin har tsokana yana yi, irin tsokana ta wasa ɗin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yana yi, saboda kawai duk wanda suke kewaye da shi kowa ya ji daɗi cewa manzon nan mai rahama ne, mai tausayi ne, mai kyauta ne, mai amincewa mutanensa ne, ba mutum ne mai zafin zuciya ba. Don haka dai abin da za mu fahimta daga nan cewa malamai daga waɗannan hadisai sun ɗauki cewa ya halatta a yi bina'i da mace da aka aura a tare da ita lailan kuma fi safar, yawwa, a cikin halin tafiya kuma da daddare. Wannan kuma shine abin da al-Imam al-Bukhari ya fahimta daga cikin waɗannan nususi waɗanda suka zo a wannan babi. Hakanan al-Imam an-Nasa'i. Al-Imam al-Bukhari, zan ambato mana sunayen babi babin ma da ya sa da za ka samu wannan kissar ta Safiya. Akwai na farko, al-Imam al-Bukhari a inda ya fara ambaton wannan babu ittikhadhi sarari wa man a'taqa jariyatahu thumma tazawwaja biha. To wannan ita ce fahimtar al-Imam al-Bukhari. Wa fiqhu al-Bukhari ko yu'lamu wa yu'rafu min tarajimihi. Ko ai kun san wannan, ɗaliban ilimi duk sun sani. Kana sanin fahimtar da al-Imam Bukhari yake da ita akan hadisi in ka duba yadda ya sa topic ɗin babin da ya kawo hadisin a ciki, wanda ita ce Malam Muhammad bin Abdulwahab ya kwafa daga wurinsa ya kitabut tauhid da sauran littafansa, inda in ya kawo babi sai ya kawo hadisai ƙarƙashinsa, wanda abin da yake nufi, abin da za a fahimta daga waɗannan hadisai shine kaza, shine kaza.
Don haka sai ce babu ittikhadhi sarari, babin halaccin riƙon kuyangu ko kuyangi, da kuma wa man a'taqa jariyatahu, da kuma hukunci ko bayani akan wanda ya yanta kuyangarsa, thumma tazawwaja biha, sannan ya aure ta. Yanzu idan al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne don nuna wani abu na cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai sa wannan unwani? Ada sai ya bar hadisin ya ji kunyar faɗa kawai, ya ce ya faɗa ne saboda an ruwaito masa. Amma sai istinbatin wannan abu wanda har kiyama ta tashi abinda musulmi suke fahimta kenan in sun karanta wannan hadisin, cewa ya halatta in an samu baiwa kuyanga ta zo hannun mutum ya yanta ta kuma ya aure ta, ya halatta. Kuma ya halatta ya riƙe ta a matsayin kuyanga in bai so ya aure ta ba. Duk abin da ya yi zaɓinsa ne, milkul yamini ne, milkul yamini kuma Allah ya ba shi izinin yin wannan da ita. Wuri na biyu ya ce babul bina'i fi safar, shi ne wancan da muka karanta, babin tarawa da kuma tariya da mace fi safar a halin tafiya. Don haka ya halatta ga duk wani ango a duniya daga wannan lokacin har kiyama ta tashi. Shari'a ce da musulunci ya zo da ita. Yaushe za ku tare da sabuwar amaryar kai ce sai mun kama hanya, ya ce a wani hotel za su shiga su tare, ya halatta gare shi, babu wata shari'a da ta hana shi. Ana fahimta? Babu wani zub da mutunci a ciki. Ka cire wannan abun daga kwakwalwarka, in ba haka ba kai ne za ka fada cikin matsala dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin komai na zub da mutunci. Ya halatta albina'u fi safar. Wannan shine madmunun madlulun waɗannan hadisai. Na kawo, na duba maganganun irin su Ash-Shawkani, Nailul Awtar, As-San'ani, Subulus Salam, su ma kaga irin babin da suka sa. Me dalili? Su Shaukani da As-San'ani yan mazhabar Hadawiyya ne a cikin Shi'a Zaidiyya, ko wanda idan da wani abu a taɓa darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin wani abu na hadisi, za mu gani irinsu irinsu waɗanda malaman sunna ne kuma sun rubuta, sun yi hidima ga sunna sosai, da za mu ga irin taɓa irin waɗannan hadisan da musunsu da ƙyamarsu da ƙin riwayarsu da kuma munana musu tunani. Amma mai San'ani ya ce a cikin Subulus Salam dangane da wannan hadisi na Safiya, unwani yayi, ya sa topic: alwalimatu bi ghairi dhabhi shatin wal bina'u bil mar'ati fi safar. Shi ma iya nan ya tsaya. To yanzu duk waɗannan ba masoya bane ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su hararo wani abu a wannan abin da ya faru tsakanin Safiya da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai masu Shi'a su ne za su zo su kawo abin da ke cikin Bukhari da Muslim wanda ba su san shi ba, ba abin da ya haɗa su da shi, saboda kawai ana so a sawa musulmi shubuha dangane da abin da yake cikin Bukhari da Muslim, da kuma a kawo wani abin da yake aƙidar Shi'a ce, suka da zagi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anainul Autar haka. Ash-Shawkani yana cewa kitabul walimati wal bina'i ala nisa'i wa ishratihinna, babu istihbabil walimati bishati fa akthara wa jawaziha biduniha. Ku duba fiqhu kuma duka daga wannan hadithin. Kun ji mene ce? Ai ba sai an fassara ba ma, kowa ya fahimta. Kitabul walimati, babi da zai magana akan walima, wal bina'i ala nisa'i, da kuma tarewa da mata, wa ishratihinna, da zamantakewa da rayuwar aure da su, da rayuwar aure da mata. Sai ce babu, tun daga kitab can kuma sai ce babu istihbabil walimati bishati, babi ne na mustahabbancin ayi walima da akuya ko rago ko tinkiya, fa akthara, ko sama da haka, wa jawaziha biduniha, da kuma cewa ya halatta a yi walimar ma ba tare da ragon ba.
Saboda me? Saboda ita ce walimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Safiya. Dan Allah, me ya kai mutum shi ya tsallake maganganun waɗannan duk, ya ce ba su fahimci darajar manzon Allah ba, sai shi zai soki Bukhari da Muslim kawai saboda zai wa shi a aiki, wanda dama can su aikinsu shine waɗannan hadithai ba abin yin addini ba ne. Allah kiyaye, Allah kuma ya shiryar da wanda ya karkace. Qala al-Muhallab, daga cikin masu sharhi shi ma na hadithai, yana cewa fihi min al-fiqh jawazul bina'i fi safar kama tarjam, kamar da al-Imam al-Bukhari yayi tarjama. In ce tarjama nan ba fassara ba, ana nufin sa unwani, tabwibi, yawwa, sawa sunan, sawa babi suna, shine tarjama anan. Wa jawazu baqa'il musafirina 'ala al-alimi was sultan. To shi ma kun ga abin da al-Muhallab ya fahimta, ya halatta matafiya su zauna su kewaye malaminsu da suke tafiya tare da shi, ko shugaba jagora ana tafiya tare da shi, al-yawmaini wa thalatha, kwana 2 ko 3. In ya zaunar da su, to dukkan su su zauna. Wa laysa dhalika min al-habis zulman lahu, wannan kuma ba a ɗaukarsa a matsayin cewa ya tsare su da zalunci. Saboda me? Ana in kun fahimci zance na, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya ce, duk abin da ya aikata shine shari'a. Malaman nan sun gamsu daga iya waɗannan hadisan, kawai abin da suka ɗauko shine hukunce hukuncen halaccin irin wannan aikin, ba zancen a soke shi ko a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama an tozarta shi, an dangana shi zuwa ga abin da yake zub da mutunci. Wannan duka karatu ne da idan yan 21st century, kamar da suke cewa ko? Yawwa, kai ba ma haka bane, na soke. Yan 21st century din akwai masu hankali da masu ilimi, masu ƙwaƙwalwa, masu basira, tunda ba shi da alaka shi da irin wannan. Domin ko a 21st century din mutum inda yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba zai faɗi wannan ba. Kuma yan 21st century su me ma abin alfahari a wurin su? Ina ce su abin da suka fi talla, su masu irin wannan maganganun, tsiraicin shine abin alfahari ma a gunsu, rashin mutuncin shine abin alfahari, mutuncin shine ba alfahari da shi, shi ake yaƙa da addini, da karantarwar addini, da ɗabi'antuwa da halaye na masu addini. Duk masu waɗannan irin halayen 'yan zamani yanzu, abin da suke kore mutane kenan daga gare shi. Allah ya kyauta. Al-Imam an-Nawawi ya ci gaba yake cewa wala qat'an bihim an safarihim, kuma wannan ba yanke musu tafiyar su bane, li'anna thalathata al-ayyam, domin ko dama kwana 3 safar ai tafiya ce, wa ma za da hadar, duk abin da ya karu kuma aje tafiya ne, kamar da dai wannan wata fahimta ce ta malami. Yace fa inna habsar ra'isi, ko fa in habasar ra'isu jundahu akthara min thalathati ayyamin fi hajatin aradat khashiya alaihi al-haraj wal ithm. Domin ko a cikin wannan ya halatta, a ciki akwai fahimtar cewa ar-ra'is ya tsare abokan tafiyarsa, rundunoninsa da yake tafiya da su kwana 3 saboda wata buƙata da ta bijiro masa, saboda wata buƙata da ta bijiro masa. Akwai inda nake so mu je, kada lokaci ya kure mana iya wannan tambaya din. Yace wa fihi anna al-baqa'a ma'a الثيب عند البناء بها ثلاثة sunna mu'akkada. To ga wani hukunci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwanan nan guda 3 da yayi ne saboda Safiya mecece? Bazawara ce. Daga nan ma an fahimci halaccin cewa bazawara kwana 3 ake mata, saɓanin budurwa mai kwana 7 in an aure ta kafin a fara rabo kuma ga sauran mata. Duk malaman nan abin da suka fahimta kenan daga waɗannan hadisan, a ɗauko hukunce-hukuncen da za mu yi aiki da su, ba taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka in mutum zai kalli wannan, menene a cikinsa na wani abu na taɓa mutunci? Babu zancen taɓa mutunci kamar yadda su waɗannan mutane su shi'a, su Subhani da Wardani da makamantansu da masu waɗannan ra'ayoyi suke aikatawa. Tambayar mu ta gaba, wadda a cikinta ce waccan maganar za ta zo mana: hal radiyat Safiyatu Radiyallahu anha bi zawajiha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam am tazawwajaha an watan? To ga wannan tambayar ita ma. Shin Safiya ita, mu koma kanta, ina masu ƙoƙarin cewa an mata kaza, an mata kaza? Ina ce in dai haƙƙinta suke so su kare, to da tana nan sai a tambayo ta, daɗi ta ji ne, alheri ta samu, ko cutar da ita aka yi? Ko 'yan zamanin yanzu ne za a je a kai shi ƙara kotu a ce ya yi fyaɗe ga yarinya ƙarama? Allah dai sauƙi, Allah ka yafe mana maimaita waɗannan zantuttuka. Haƙiƙa waɗanda suke mai da hankali akan yaɗa waɗannan zantattuka don a taɓa hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ba su yi tunani mai zurfi ba, suka tafi suka taɓo mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har a ce an zauna ana irin ba da wannan kariya ɗin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuwa duk malaman duniya da suka gabata babu wanda ya fahimci irin wannan mummunan abun, ballantana a zo ana ba da kariya gare shi. Dukkaninsu sun fahimci abun alheri daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan tambayar ita ce, a tambayi Safiya da tana nan, kuma a wancan zamani akwai riwayoyi kamar da za mu ji su yanzu. Shin ta yadda da abin da aka yi ko ba ta yadda ba? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda ta ya aure ta, ko kuwa ƙuntata mata yayi, tsananta mata yayi, tilasta mata yayi? Hasha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wasu daga cikin riwayoyi sun nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tare da Safiya ba sai da ya ba ta zaɓi, sai da ya tambaye ta me take ji a zuciyarta tsakanin ta zauna da shi ko kuma a sallame ta ta koma gun iyalanta wanda suka rage. Ya tabbata ta riwayoyi ingantattu cewa fakhtaratul islam, ta zaɓi musulunci bi mahdi iradatiha, da tsantsar wato son da kuma fahimtarta da yardarta da amincewarta da nufinta da santa, ita ta so ta amince da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu koma hadithin Hajjaj ibn Ilat da mu karanta a baya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qad iftataha Khaybara wa ghanima amwalahum wa jarat sihamullahi azza wa jalla fi amwalihim wastafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Safiyata bint Huyayyin fattakhadhaha li nafsihi wa khayyaraha. Ka gani? Wa khayyaraha. Wannan shine abin da aka hango. Ya ba ta zabi an yi utiqaha wa takuna zawjatahu, ya yanta ta ta zama matarsa, aw talhaqa bi ahliha, ko kuwa ta koma gun danginta. An ba da zaɓi ko ba a ba da zaɓi ba? Akwai zancen tilasci? Babu zancen tilasci. Ya zo a cikin at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'ad an Ibrahim ibn Ja'far an abihi qala lamma dakhalat Safiyatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam qala laha, yayin da Safiya ta shiga tanti gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace da ita, lam yazal abuki min ashaddi Yahuda li adawatan hatta qatalahu Allah. Babanki bai gushe ba har Allah ya ɗauke ransa, Allah ya kashe shi, bai gushe ba a cikin Yahudawa babu wanda yake ƙiyayya da ni irinsa. Faqalat, sai ta ce, ya Rasulallah, inna Allah ya ƙulu fi kitabihi, Allah yana faɗi a littafinsa, wala taziru waziratun wizra ukhra. Ai Allah baya kama mutum da laifin wani, wani rai ba a ɗaukarsa ko ba a kama shi, ba ta ɗaukar nauyin laifin da wani rai daban yayi. Wannan wata rana ne a rayuwarsu da shi da ita a gida, ya shigo yake bata wannan, yake maimaita mata wannan, shine take faɗi, ai laifinsa daban, nawa daban, ba zan ɗau nasa ba, ba zai ɗau nawa ba. Yanzu don Allah wannan magana ce ta mace mai hankali wadda ta karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wadda aka tilasta ta? Har ta ai ba mu je ko ina ba, har lokacin yayi. Faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za mu samu gun tsayawa, in so mako mai zuwa sai mu maimaita Wannan wurin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita: ikhtari, fa in ikhtarti al-islam. A wancan lokaci ya ce da ita: ki zaɓa, in kin zaɓi musulunci, amsaktuki li nafsi, to zan tsare ki, zan zaunar da ke tare da ni. Wa in ikhtarti al-yahudiyyata, in kuma kin zaɓi yahudanci, fa asa an u'tiqaki fatalhaqi bi qaumiki, to duk da haka zan iya yanta ki kuma ki tafi. Ku duba tausayi. Ma'ana duk da haka in ma ku yin yahudancin zaki ci gaba da yi, to zan yanta ki, ki koma kuma ki koma a matsayin mai yahudanci amma kuma ya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya rasulullah, sai ta ce: ya rasulullah, laqad hawitul islam, ni ce nake son musulunci. Wa saddaqtu bika qabla an tad'uwani, na gaskata ka tun baka kira ni ba. Sirtu ila rahlika, haythu sirtu ila rahlika, ni na taho zuwa ga masaukinka. Wa mali fil yahudiyyati arabun, kuma ban da wata buƙata a yahudanci. Wa mali fiha walidun wala akhun, ba ni da baba, ba ni da dan uwa, ma'ana an kashe su. Wa khayyartani al-kufra wal islam, ka zaɓan mini tsakanin kafirci da musulunci. Fallahu wa rasuluhu ahabbu ilayya min al-itqi wa an arji'a ila qaumi. Na fi son Allah da manzan Allah sama da a ce an yanta ni don in koma cikin yan uwana. Na fi son in zauna tare da musulunci. Fa amsakaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi. Dan Allah, wanda ya karanta wannan ya halatta gare shi, ya kamata ya tafi yana gaskata irin waɗancan maganganun? Ai ko ba komai, kai ko ba haka ba ne, ka ce ai tunda akwai wannan fassarar to ni na fi santa da in taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani mummunan tunani har aje ana neman kariya gare shi, to gara in yadda da wannan zancen. An fahimci wannan zancen? To na me musulmi zai tafi zuwa ga irin waɗannan miyagun maganganu? Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khayyaraha qabla an yatazawwajaha wa qabla an yu'tiqaha wa yatazawwajaha. Dole mu tsaya a nan saboda lokacin, amma wannan matsalar ba mu gama ta ba ta wannan tambayar. Saura kuma tambayoyi guda biyu bayan wannan ta biyar ɗin, akwai ta shida, akwai ta bakwai, sannan kuma sai mu koma zuwa ga wasu matsalolin da suke da alaƙa da wannan kafin mu yi ɗauraya ta ƙarshe gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Allah ƙara wa manzonsa sallallahu alaihi wasallama daraja, Allah ƙara masa salati, Allah tabbatar da mu a cikin mabiyansa, Allah haɗa mu a cikin al'ummarsa waɗanda za su shiga aljanna tare da shi. Ya Allah, duk wanda yake ƙoƙarin zub da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Allah ka hana shi mutunci. Ya Allah, duk wanda yake manufarsa ita ce ya munana wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka shirye shi in mai shirya ne, in kuma ba haka ba ne, in ba mai shirya ba ne, ya Allah ka dakatar da basirarsa, Allah ka dode masa basira, Allah ka hana shi wato yaɗa gubarsa a cikin al'umma. Allah subhanahu ta'ala ka yassare mana al'amura, Allah ka ba mu zaman lafiya cikin ƙasar mu, Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alheri. Muna addu'a ga mai martaba sarki, tafiya da ya Allah dawo da shi, Allah subhanahu ta'ala ya yassare masa dukkan as-si'ab da dukkan mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.